بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وقال الزجاج.
Malam Zajjaj, wanda daga cikin manyan malamai na harshen Larabci, to sai yake cewa ma'anahu, ma'anar ita wannan aya da Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, ya ce ma'anarsa
In kuntum tuhibbuna Allah,
in dai kun kasance kuna son Allah,
an taqsidu da'atahu,
cewa ku nufi za ku bi da'ar Allah, shine ma'anar mahabbar Ubangiji din. In ba haka ba menene ma'anar ka ce kana son Allah? Yace to ku nufi da'ar Ubangiji,
fa fa'alu ma amarakum bihi,
to ku aikata abin da Allah ya umarce ku. In ji shi Malam Zajjaj ya ce wannan shine ma'anar in kuntum tuhibbuna Allah. To ma'anar in kuntum tuhibbuna Allah, kuna son Ubangiji ta hanyar cewa za ku bi Allah, to ku aikata abin da Allah ya umarce ku. To shi ku abin da Allah ya umarni shine fattabi'uni, ku bi ni. To wannan shine amrullahi, shine umarnin Allah. Kullum Allah tura bayi yake yi zuwa gurin Annabi Muhammad. Kai su yake yana cewa ku tsaya nan, nan gurin a nan za a same ni, nan a nan za a sami yadda ta, nan duk abin da kake nema na Allah shikenan sai ka same shi a gurin Annabi. Dukkan nususu na shari'a haka suke nunawa, dukkanin zancen Allah haka yake nunawa. Shi yasa wannan ƙa'ida ma'arufiya ce, kowa da kowa ya santa, kuma ba ƙa'ida ce wacce take sai da ka baya Allah ya kawo ta ba. A'a, dukkanin magabatan ƙwarai sun san da haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tattare komai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma a iya mu al'umman nan ya gaya ba, al'ummatan baya gaba ɗaya ya gaya musu cewa Annabi Muhammadu shine ƙarshen magana, shine ƙarshen magana. Yasa Shehu Yusuf Nabhani kaji maganar nan tasa mashhuriya, ya ce na'am anta makhluqun, ba shakka kai abin halitta ne, Allah ne yi ka ya Rasulullah, walasta bi khaliqin, ba kai ne Allah ba. Yace amma dai walakin lakar rahmanu qad wakkala al-amra, sai dai agunka Allah ijigina lamari gaba ɗaya. Annabawa in suka zo haka suke gayawa al'ummatansu cewa wanda lamarin yake hannunsa shine Annabi Muhammad. An sha faɗar ƙa'idan nan, wannan ayan nan ta cikin Attaura, a ƙabalar rabbu min saina'a. Ka gani, Ubangiji ya ce na fuskanto da haske na daga dutsen Ɗuru Sinina, da na ga bayi ba za su gane samuwa ta ba, ba za su samu makama daga gare ni ba, to na saka musu alamomi. Alamomin shine na ɗan kunna musu fitila a Ɗuru Sini ranar da Annabi Musa ya ce Ubangiji ya yi hijabi in ganka, ya ce lantara ni, ba za ka ganni ba, walakin unzur ilal jabal, kalli dutsen nan ka gani, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To Allah sai ita jalli akan dutsen, sai Annabi Musa ya faɗi magashiyan kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Dutse ya dandake, dutse ya tarwatse, ya narke saboda ƙarfin tajallin Ubangiji.
Allah ya ce to nan gurin kawai abin da nake so ina so in nuna wa bayi ne cewa lallai fa akwai ni, kuma akwai ni ne sirrin komai. To shikenan.
Iz mahabbatul abd.
Sai ya ce sai na nufi kuma in ƙara musu, in ƙara wa sirri na ƙarfi, in ƙara wa lamarin bayyana. Sai muka zo wajen Isa, inda za a haifi Sayyidina Isa alaihi salam. A ƙa'idar ɗan adam abin da isa ne mace da namiji su haɗu su haihu. Sai na ce saboda ina so in nuna samuwa ta da ɗayan takata, na sa aka haifi Isa babu uba. A haka don iko na kurum. Ya ce wannan abin da na yi alama na ajiye wa mutane don su san akwai ni, in ji Allah. Akwai Allah. Ya ce amma idan aka zo jibali farana, idan muka zo kwarin maka, in ji Allah, ya ce nan gurin ita ce alamar ƙarshe da zan sa ta samuwa ta. Ya ce domin a nan fitowa fili zan yi a nan gurin. Idan aka zo jibalu farana, kamilu zati ya bayyana, to ba abin da zan kuma yi wa ɗan adam don in nuna masa akwai ne, na gama aiki. To haka yake. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, shi sa komai gurinsa Allah yake cewa a tsaya, komai gurinsa za a je. Wa in tuɗi uhu ta hatadu, in kun bi shi za ku shirya. Ƙwarai. Na'am.
إذ محبة العبد لله والرسول طاعته لهما.
Domin soyayyar bawa ga Allah da manzan Allah shine biyayya a gare su,
ورداه بما أمرا.
da yaddarsa da duk abin da suka yi umarni.
ومحبة الله لهم عفوه عنهم.
Ita kuma soyayyar Allah gare su. To amma dai kaga nan wannan samara ce ta mahabba ai ko? Har ma sai an je babin mahabban ma alƙali zai ce na ce zan bayani akan haƙiƙatul mahabbati. To haƙiƙatul mahabbati malam ismullahi al'azamu ce malam. Ba ta karantu ba, ba za ta rubutu ba. Duk rubutun da alƙali Iyad yayi akan mahabban nan a ƙarshe sai ya ce na fahimci duk abin da na faɗa a nan gurin samaratul mahabba. Amfanin da mahabba take haifarwa ne, ita ba za ta rubutu ba. Ba alƙalamin da zai rubuta wannan kalmar ita ce so. A babu. Ita wannan bisiwar zauƙi malahu ifsha'u. Ɗanɗana ake yi, zauƙinta ake yi, me yinta ne isanya take. Wanda bayya ciki bai san me ake ciki ba. Ita mahabba. To shi zan kaji sai kuma duk zai faɗi wannan magana a can gaba. Yace iz mahabbatul abdi lillahi war rasuli da'atuhu lahuma. A wannan samara ce amfanin san bawa da Allah da annabi, inda ƙarshen babbar alamar da take nuna wani masoyin Allah ne, masoyin annabi ne, to a ga yana bin Allah ina bin annabi. To alama ce wannan. Alama ce ta soyayya. Ita soyayyar ita ma tana nan wani abu ce daban. Sai in Allah ya baka ita. Yasa zaka ji rijalu suna yadda Allah yake kishin wannan soyayyar nan. Yake ba kowa yake bawa ba. To haka zaka ji bayin Allah suna sai ka ji suna tsananin wato shauƙinta, suna begenta, suna so soyayyarsu da annabi kullum ta dinga ƙaruwa. An samu daga bayin Allah da yawa, kaman wato daga cikin irin shehunanmu ya ce da wani muridinsa ya ce ka yi addu'a, ka gaya mun addu'ar da kake so yanzu in maka, Allah zai amsa ta yanzu, duk abin da kake so ka faɗa mun, ka roƙan ma Allah yanzu Allah ya baka. Ya shiru.
Yace so nake kai mun addu'a in samu tsantsan soyayyar annabi. Yace tashi ka bar nan gurin. Ni ma dama iyaka abin da na dogara da shi zan ma addu'a kenan. Yace fita daga nan, ba ma buƙatar ka zauna. Saboda kishi. Ka ce kuɗi malam yanzu nan a ji labarinka a bangon gabas da na yamma. Ce wannan nema ita nake nema har yanzu ban a cikin neman ta nake. Ƙwarai. Soyayya annabi ita ce kan magana ma. Shine wani na ga wa yan uwa, wani ya je umra, ya je ziyara. Ne zo ke gaya wa shehi, ya ce na je ziyara, ya ce ka je rauza, ya ce na je. To alhamdulillah. Saboda haka yake gaya wa shehi, ai na je ma na yi addu'a har ma na roƙi mota ma a can. Shehi ya ce ban san mahaukaci ba ne kai sai yau. Sai ka je rauza, ka je inda lamari yake.
الله أكبر.
Kamar fa ka je gurin shugaban ƙasa ne, ce duk abin da kake so ka faɗa, ka ce yan hamsin hamsin za ka ban bandar ɗaya. Kaga mutum majanuni ne da kake a nan gurin. Ya ce ka je kana roƙon gwangwanin banza a gurin nan, haka shi ya faɗa. Ce me roƙonka da ce baka san ma me za ka roƙa ba shi. Shugaba ai ƙarshen magana kenan. Ƙwarai. To an aka so annabi da san Allah da san annabi, to babbar alamar su shine a ga mutum yana bin Allah ina bin annabi. Wannan babbar alama ce. Tunda kaga Kamilu Zati ya nuna mana haka ranar da aka kawo wannan mai shan giyan nan, aka yi masa bulala, aka yi ai tafi ya kuma dawowa ya kuma sha, aka kuma zuwa aka yi masa hukunci. To da aka sake dawowa sai wani daga sahabbai ya ce kai dai la'anta ta tabbata a gare ka. Sai shugaba ya ce kar in kuma jin ka la'ance shi, baka san yana son Allah kuma yana so na ba. To kaga shan giya ai ba da'a ba ne, sabo ne. Amma Kamilu Zati gashi yana gaya mafa akwai kuma fa muhabba tare da shi, yana so na kuma. Ka je ka la'ance shi, ita wannan muhabbar ta waya za ka yi da ita. Sallallahu alaihi wasallam.
الله.
To haka yake. To kaga ashe da'a zaman kanta take, mahabba zaman kanta take. Da zuwa ce ai kawai abin da ake nufi da kaso annabi shine ka bi shi. Duk wanda ya faɗa ka bai san abin da yake faɗa ba. Suna da talazumi a junansu. Da zarar soyayya ta gagiza a zuciyarka ta sauka, to da'a ta samu. Wannan kuma ba akan komai ma. Yanzu nan malam sai ka ji mahabba tana samuwa, sai ka ji ka ce Adamawa zan tafi. Me zai kai ka Adamawa? Wani ɗigo ne ya sauka a zuciyarka. Masifan ma ba kanka za ta tsaya ba, ka zo ka liƙa waɗansu, ku je ku kai min kuɗin aure can.
الله.
Gashi wahala ce, tashin hankali, amma yanzu daɗin wannan abin kake ji saboda wata muhabba ta sauka a zuciyarka. To shi ne ai. To yanzu da'a ta faru kenan. Za ka tashi ka tafi a ɗebi motoci a je, sai ka tabbatar wacce kake so ɗin nan ta zo. To shi kenan yanzu hankali ya kwanta. To da'a ce, kaga talazumi ne. Bayan da za a yi kana son abu kuma ya zama buƙatar ka ka nisanta da abun. A'a, da ka so abu so kake ka haɗu da shi. To haka da an so shugaba, yau yana wallastu arat ta'arisa qabla liqa'i. Ni fa ban ga bacci ba kafin sado da kai ya Rasulullah. Bacci ya tafi inda za shi. Yana cewa jafani manami hina yadnu rabi'uhu ayan nafsu ubi lil habibi wa uji. In koma gurin annabi ke zuciyata, ga rabi'u nan yana tahowa, bacci nisa yake yi lokacin sado da annabi kenan alayhi salatu wassalam.
ومحبة الله لهم عفوه عنهم.
Ita kuma soyayyar Allah ga bayinsa shine yi musu afuwa.
وإنعامه عليهم برحمته.
Ya yi musu ni'ima, ya ni'ima a gare su da rahamarsa.
ويقال
Ana cewa
الحب من الله قسمة وتوفيق.
idan an ce Allah yana son mutum shine ya kare shi kuma idatar da shi bin hanyar daidai.
ومن العباد طاعة.
Ita kuma soyayyar bayi ga Allah shine su dinga bin Ubangiji.
كما قال القائل:
Kamar yadda mai faɗa ya faɗa.
تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا لأمري في القياس بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع.
Ta'asil ilaha, ke kai bawan Allah ya ka dinga saban Allah, wa anta tuzhiru hubbahu, kana nuna kai mai san Allah ne. Ya za ka dinga nuna kai mai san Allah ne kuma sannan kullun sabo kake yi, abinda Allah ya ce a yi baka yi, abinda shugaban ya ce a yi baka yi. Ya ce haza, kaga wannan abin da ka aikata badi'un bakon abu ne fil qiyasa, a cikin ka'idar da aka sani ta duniya, cewa a ƙiyasi in dai kana son abu so kake abinda wannan ɗin ya umarni ka dinga yin sa. Yace law kana hubbuka sadiqan, da san ka na gaskiya ne, la ata'atahu, ka bi annabi. Innal muhibba, domin shi masoyi mudi'un mai biyayya ne liman yuhibbu, ga wanda yake so din. In dai kana son abu ka bi shi. Makali shehu yana cewa ati'u ka hazwi bin ni'ali rasula, ni billahi lazi yadda nake bin annabi kamar yadda takalmi yake bin kafan mutum haka nake bin annabi. Duk inda annabi ya bi to haka nake so. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, da annabi ya tafi sai ka ganni a bayan annabi. Kullun sunnar annabi akan ta nake. Wa in halla yawman, da ya tsaya fal masiru ba'idu, to tafiya ni ma ta tsaya, ba inda zan kuma zuwa kuma. Inda annabi ya ce abin nan zan bi, inda ya ce a tsaya nan zan tsaya. To wannan alamar soyayya ce. Ita soyayya tana nan, Allah ne ya san me ita. To alamar ta, to a ga irin waɗannan abubuwan. Shugaban talikai mai tausasawa ne, to kar a ganka azzalimi. Ke shugaba mai tausasawa ne, kuma shugaba mai taimakon raunana ne, to kar a ganka kai kuma ba a haka ba, kai ma a ga wannan siffar a tare da kai. Shugaban halitta mai sadar da zumunta ne, kai ma a ganka haka. Shugaban halitta mai tsayawa kan addini ne, kai ma a ganka hakan nan. To wannan asararai na kaifin tsairi zuwa ga Allah to sai su bayyana a gare ka. Sai a dinga ɗauka su a halin lahi wasu abubuwa suke jibgewa a ƙarƙashin ƙasa, wasu sirrika suke ja, ai ta ganin su ana taruwa a gurinsu, ana girmama su, ana gigita an gansu suna da wani sirri na kaza. Duk ba haka bane wallahi. Yadda Allah ce kur. Yadda Allah ce. Kaga haka zaka ga duka bayan Allah ana, har ma zaka ji ƴan uwansu malamai suna tambayar su, suna shehu nan radiyallahu anhu yakan ce mutane kamar abokanansa haka sukan aiko ya ba su sirrin ya jami'u, sirrin da idan ka ja mutane za su taru a gurinka. Yace ban san ma ya wannan abin yake ba. Yace nan duk wanda kuka suna zuwa addini ne yake kawo su, muke haɗuwa da su mu ba Allah gaba ɗaya, amma ba su ne ainihin muradi ba. Ainihin muradi ka bi Allah, ka bi annabi, ka so Allah, ka so annabi. Saboda haka wannan kuma idan Allah ya ga dama kana daga cikin waɗanda za su yi shuhura a duniya shikenan. An bai ga dama ba, kullun sirri na ƙara ƙarfi, ɓuyanka na ƙara tabbata. Shine humuli kenan. Waɗansu Allah ya sa suna da humuli, ba magana a san su, su kullun a ɓoye suke har su tafi ga Allah. Wasu kuma Allah zai ɗaga su don a ƙara amfana da su. Allah ya ce kullum numiddu ha'ula'i, dukkaninsu sirri na ne waɗannan.
Wa haula'i min ada'i rabbika. Saboda haka ya ce da sai ka dinga san Allah, ka dinga san annabi. To in alamar san ka da su shine ka dinga bin su. Abin da shugaba ya ce ayi, ayi, wanda ya ce a bari, a bari. To.
ويقال
Ana cewa
محبة العبد لله تعظيمه له وهيبته منه.
Soyayyar bawa ga Allah shine a ga bawan nan yana girmama Ubangiji, yana ganin kwarjinin lamarin Ubangiji.
ومحبة الله له رحمته له.
Soyayyar Allah kuwa ga bawa shine jin kansa.
وإرادته الجميل له.
Kuma ya nufe shi idan ga kyakkyawan aiki. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Shehu Tijjani shi ma irin wannan magana ya aka ce ya me kake ya zaka faɗa akan yadda bawa yake son Allah ko Allah yake son bawa. To shine ya faɗi irin wannan magana. Ce kaga mu soyayyar mu shine ka dinga jin wajudu a zuciyarka, kana jin shauki, kana ƙonuwar bege idan baka ga wanda kake so din ba. To shi san Allah ba haka ba ne. San Allah shine ya tabbatar da kai akan hanyar manzon Allah, ya ɗora ka akan gwadaban annabi. Tunda dai kaga shi siffar ɗan adam a siffarsa baya son daidai, saboda shi mai karkata ne zuwa sha'awa, ita kuma sha'awa duk sabo ne a cikin ta mafi yawa. To sai ya zaman to yanzu bawa abin duk da zai saba wa annabi baya son sa. Manzo Allah ya ce kar ayi kaza, kar ayi kaza. To a ga yadda shugaban ya ce kar ayin, kai ma ka tsaya a haka. To shikenan. To wannan rahamar Allah ce, baiwar Allah ce ga wannan. To
وتكون بمعنى مدحه وثنائه عليه.
Da kasance da ma'anar yabansa da kuma kirarinsa ga wannan bawa.
قال القشيري.
Al-Imam al-Qushairi ya faɗa.
فإذا كان بمعنى الرحمة والإرادة والمدح.
To idan ya kasance soyayyar Allah ga bawa ma'anar rahama ce da nufin alkhairi a gare shi da kuma yi masa yabo.
كان من صفات الذات.
Ya kasance daga siffar zati ne wannan.
وسيأتي بعد في ذكر محبة العبد غير هذا بحول الله تعالى.
To da sannu bayan wannan za a zo a cikin ambatan soyayyar bawa ga Allah, ba wannan bayanan da muka faɗa ba, nan gaba duk za a ƙara bayani.
حدثنا أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر الفقيه قال حدثنا أبو الأسبق عيسى بن سهل وحدثنا أبو الحسن يونس بن مغيث الفقيه بقراءة عليه قال حدثنا حاتم بن محمد قال حدثنا أبو حفص الجهني حدثنا أبو بكر الآجري حدثنا إبراهيم بن موسى الجوزي حدثنا داود بن رشيد حدثنا الوليد بن مسلم عن ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن عبد الرحمن بن عمرو الأسلمي وحجر الكلاعي عن العرباض بن سارية في حديثه في موعظة النبي صلى الله عليه وسلم.
To wannan hadisi daga Irbadu dan Sariyata a cikin hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wa'azi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu wani wa'azi mai tsawo, yana musu bayani, sama suna cewa ya Rasulullah, yanzu wannan wa'azin na ban kwana ne kake mana shi?
أنه قال
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
فعليكم بسنتي.
ina horon ku ku dinga bin sunnata, duk abin da hanyar da ko ga ina bi ta rayuwa to ku bi ni akan wannan, hanyar da ko ga ina bi ta ibada ku bi ni akan wannan, ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين.
Da sunna ta wato halifofi shiryayyu ar-rashidina da waɗanda suke shiryayyu.
عضوا عليها بالنواجذ.
Ku riƙe ta da ƙarfi, ku riƙe hanyata, ku riƙe hanyar khulafa'ur rashidun. Ma'ana za ta jage za dukkan halifofin annabi ku bi su, dukkan halifofin annabi, mutanen annabi waɗanda asirarai ne suka karɓa na shugaba alaihi salatu wassalam, sun karɓi sirrika a gun annabi. To ku riƙe su, Duk wanda a duniya ya zamanto ya taho akan irin wannan, kuma lallai lallai dama ka'idar hanya kenan, ita ba a ƙasa ake ajiye ta ba, a wuyayen mazaje ake barin hanyar annabi. In wannan ya ɗauka ya rina waɗansu su ma su bi wannan hanyar, in wannan ya ɗauka ya riƙe su ma shi ma irenu waɗansu akan wannan hanya, haka ake tafiya. Sunanun tahadatu masha'iku qadatu, hanya ce wadda wato shehunnai jagorori suke ɗauke keniya da ita a wuyayensu. Isa shugaba ya ce ku bi hanyar halifofi.
وإياكم ومحدثات الأمور.
Ina muku kashedi kar ku bi fararrun al'amura.
فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
Domin dukkan fararren al'amari bid'a ne, kowace bid'a kuma ɓata ce.
زاد في حديث جابر بمعناه.
To sai ya ƙari a cikin hadisin nan na Jabiru da ma'ana ta sa.
وكل ضلالة في النار.
Kowane ɓata kuma yana cikin wuta. To shi ne abin da yana daga cikin hadisai waɗanda suka ɗau wani kaso mai yawa a cikin sha'anin addinin musulunci. Dama an ce akwai wani, in an raba addinin musulunci gida huɗu, to akwai wasu hadisan annabi ƙwaya huɗu waɗanda kowanne ya ɗauka so ɗaya. Hadisin innamal a'malu binniyati kaga yana ciki. Yana ciki an raba addinin musulunci gida huɗu, to hadisin innamal a'malu binniyati ya ɗauki ɗaya. Idan an raba addinin musulunci gida huɗu, hadisin annabi da ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat, to shi ma ya ɗauki kaso ɗaya. Wannan hadisi shi ma ya ɗauka kaso ɗaya. To haka dai hadisai ne kwamun guda huɗu aka ce da za a raba musulunci gida hudun nan, to kowane hadisi ya ɗauka so ɗaya. To a cikin nan shugaba alaihi salatu wassalam ya yi maganar iyakun muhdasatul umur. Muhdasatul umur kaman al-imam shehin nan na Maka al-Alawi ya yi wani littafi Manhajus Salaf, hanyar da magabatan ƙwarai suke bi suke mu'amala da nassin hadisi da nassi na alƙur'ani. Sai ya ce to da ya zo nan ya yi wani fage babi mai faɗi mai tsaho, ya yi zantuka masu yawa. Ya ce to kaga shi wannan hadisi yana daga hadisan da waɗansu da yawa daga cikin masana ma ga inda ma'anar hadisin ta yi, su kuma ga inda suka yi. Yana daga hadisai da ya ce sai ka tsaya magabata sun gaya maka me ake nufi da wannan hadisi. Cewar kullu bid'a, me bid'a, me annabi yake nufi da bid'atu, kullu muhdathatin bid'a, to ita bid'atu din me annabi yake nufi da ita? To ya ce har yayi ta faɗa, yayi ta faɗa cewar za su ce da kai bid'a kowace, tunda shugaba ya ce kullu muhdathatin bid'a. To shine aka yi ta maganganu, aka yi wannan ma'arufiya ce, zantuka irin waɗannan suna ta tadawuli akan harsunan 'yan uwa gabar da yamma, kudu da arewa. To amma ala ayi halin sai ce sai a je gun masana irin su Ibn Abdul Barri da su Haddabi. Ya ce za ka ji Ibn Abdul Barri yana magana cewa abin da ake nufi da bid'a shine abin da za ka zo da shi a cikin addini, a karaɗe gaba ɗaya nasoshin hadisan annabi da ayoyin ƙur'ani, ba a ga gurin da za a saka shi a sa shi ya zauna ba. To wannan bid'a ne, wannan mazmumiyar bid'a. Saboda haka ba kyau, haramun ne wannan, wannan wuta ne. Amma duk abin da yake da maɗauka a addinin musulunci, to wannan ba bid'a ba ne. To ya ce iyakar ƙarshen duk inda za a tsaya kenan. To.
وفي حديث أبي رافع عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Rafi'in daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
لا ألفين أحدكم متكئا على أريكته يأتيه الأمر من أمري.
Ya ce kada in sake in samu wani ɗaya daga cikinku
نعم.
muttaki'an ala arikatihi, yana gidansa ya bararraje akan kujerarsa, kushin ceya ɗin nan da ake sawa, to arika kenan. Yana zaune akan shimfiɗu na alfarma. To gaba ya ce al'umarni na ya zo
مما أمرت به أو نهيت عنه.
daga abin da na ce na yi umarni da shi ko na yi hani kar a yi kaza.
فيقول لا أدري ما وجدنا في كتاب الله اتبعناه.
Sai ya ce a'a, mu ba mu san wannan magana ba, mu kawai littafin Allah in muka duba muka ga abin da Allah ya ce a yi shi za mu yi, amma mu ba wata magana da za a zo a ce ga wani hadisi ya ce kaza. Manzo Allah ya ce kar in ji ɗaya daga cikin ku ya faɗi haka. Saboda me yake nuna mana a nan? Ai zancen Allah shi kaɗai ne isan zancen Allah, shi ya san me Allah yake nufi. Idan Allah ya faɗi magana, shugaba ne yake fassara ta. Shi ne maɗaukin sirrin sani na sirrin maganar Allah.
وفي حديث عائشة رضي الله عنها
Ya zo a cikin hadisin nan na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ترخص فيه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata wani abu, to sai ya sauƙaƙa a cikin abun. Dama shi shugabanmu a sunnarsa duk abin da Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama aka kawo masa abubuwa guda biyu, to an faɗa cewa shi mai sauƙin yake ɗauka. Shi ne mafi sauƙi mai sauƙaƙawa a cikin halittar Allah. Ba za ka samu mai sauƙi kamar manzan Allah ba. To shugaba sallallahu alaihi wasallama sai yayi wani abu, wasu daga ciki ya suka ga abin suka ce to wannan ai yayi sauƙi da yawa, saboda suna jin azamar ƙaunar Allah, abin da ya kwankwada musu da cewa a kowace tafiya sai ka nemi ƙa'idi da murshidi, sai ka samu wanda zai kama hannunka. To nan a lokacin yana kama hannunsu ne, idan ya ɗaɗɗaka musu wannan gidauniya ta soyayyar Allah, sai su ji kamar za su shekara nawa ma suna bauta ba za su yanke ba. Ga hadisi nan na sahabin annabi, ce shi kullum zai ta azumi har ya mutu. Ka gani? Zai ta azumi har ya mutu. Manzo Allah yake ba za ka iya ba. Aka yi ta magana, aka yi ta magana har aka dawo nawa? Yau yi azumi, gobe ya sha ruwa. Yau yi azumi, sau mu dawo. Ya ce to haka za ka tafi? Ya ce to shi kenan haka ya yi. To shi kenan ya kama wannan hanya fa. Ya zama wajibi a kansa yau azumi gobe shan ruwa. Har da girma ya zo masa, ya ce ina ma na karɓi shawara annabi, ina ma na karɓi rukusar manzan Allah. Gashi ba dama yanzu in daina. An kafa abun a haka. To saboda haka abubuwa na addini mutane su dinga bin su a hankali a hankali. Ilimi fa da kake ganin sa ba fa wasa ba ne. Wasu suna ɗauka idan suka zo za su zauna su yi magana akan addini, kaman addinin nan a wani ɗan kofi yake, in suka leƙa suna hango shi gaba ɗaya. Shi ko addini ya fi ƙarfin baharul muhiɗi da ya kewaye duniya. Duk tafiyarka sanda wani ya zo ya ma istidlali da wani abun, sai ka ji ashe baka san komai ba.
الله أكبر.
Shi ne ai kisar da na faɗa a nan. Wani daga cikin manya-manyan malaman ƙasar Siriya ya zo harami. Wani bawan Allah ya zo ya tsaya ina gaishe da shugaba. Ya samu hudu'i, ya samu khushu'i, zuciyarsa ta tafi ga annabi. To irin masu kora mutane ɗin nan, yana cewa wai ita fi wannan, to ya sa hannu ya shafi bakin ƙofar nan, ƙofar shugaba. Za ka ga wani gwal ne malam mai kauri, in ka leƙa za ka ga an rubuta haza darihu rasulillahi, nan ne makwancin shugaba. Sai gabanka ya faɗin ka ga wannan rubutu. To shine sai wannan askar ɗin sai ya ce wannan shirka ne, shirka ne.
To a gaban shi wannan malami na Siriya akai wannan abu. To sai har ya fita sai ce kafa in tafi in babbaye da kura, tunda har Allah ya sa na ga abin nan. Allah yana nufin ko in yi magana ne a ciki. Sai je i kirawo, tunda a gaban rauza ne kaga ba magana. Ya yi kira shi suka fita waje. Yace ya kace wannan mutum ya shafi nan gurin ya ce yana tawassuli da annabi, ka ce ya yi shirka. Yace ai shirka ne wannan abun, ai shirka ne. Sai ce to kana karanta Qur'ani? Sai ce eh ina karantawa mana. Yace daga shafar abu, ya ce ai shafar abun ne shirka ne wannan abu. Yace to kana karanta Qur'ani? Yace ina karantawa. Sai ya ce da shi ka taɓa karanta suratu Yusufa? Yace ƙwarai. Sai ya ce yanzu baka ji annabi Yusuf yana cewa izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Ba addu'a zan ne in ce saboda ku ɗauri gannan tawa yanzu wacce na sa a jikina, ku je kuna ɗora ta a fuskar mahaifina idansa zai dawo. Da rigar za a yi tawassuli yanzu. Sai ya ce ai wannan shar'u man qabla na ake kiran shari'ar waɗanda suka wuce ce. Ya ce dama su waɗanda suka wuce Allah ya yarda su shirka. Ai malam dama a kyamara ana hango su manyan malaman, ai sai suka sauko da gudu. Aka zo me ya faru? Yace kun ji duk abin da ya faru. Sai suka ce mu roƙonmu da kai yanzu wannan magana a rufe ta, a daina yin ta, a shiru da ita. A to ya za a shiru da ita bayan ku ba ku gani ba? To haka addinin musulunci yake. Yace Allah ya yarda su shi annabi Yusufa shirka kenan da ya ce a ɗauri gasa a je mahaifinsa ya makance, a je a yafa masa a fuskarsa ya ati basiran. To yanzu duk ƙasaitar rigar annabi Yusufa ta kai ƙofar annabi Muhammadu. Ai abun ba ƙarami ba ne malam. To shi sa shi al'amari hatta na addini, abin da shugaba yake so mutane su dinga ƙoƙarin haɗa kan al'umma annabi. Muddin mutum zai je ya zauna a wani mambarinsa ya dinga zagin mutane, wannan ya aikata haramun, wannan haramun ne. Malam ka je ka duba a cikin sunnar annabi da tarihin shugaba, kaga dai babu wani ɗan adam a duniya da igamu da bala'in ɗan adam irin yadda shugaba igamu da bala'in sa Abu Jahil. Ba wani mahaluki da ya sha wuya a duniya kamar sa. Shehi yana gaya mana ya ce babu wani ɗan adam ba a duniyar manzanni, babu manzan da zai iya tinkara su Abu Jahil da su Walid ɗan Magira, su Asi ɗan Wa'ili, su Uqbatu ɗan Abi Mu'aydin. Yace in ba dan shine ba khatimun nabi ina ba mai iya tinkara su, saboda wahalar da isha ba kankanuwa bace. To ka je ka duba a tarihi zaka ga akwai ran da izo majalisin sa yana zaune, aka zo aka kafa zancen su, ana zancen su Abu Jahil, sai Allah kur, sai zancen Allah. A je yaƙi ai kace-kace da sahabbansa malam, jini kowa ciwo jikinsa, amma aka zo sai magana irshadi kawai, an manta da su kuma, an manta da su.
لا إله إلا الله.
Shine nake wani dan uwa ya gaya min ya ce ya ga wani abu mamaki, ya ɗauki wani salati na annabi yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, ya daɗe yana salatin nan adadi mai yawa. To ran nan a mafarki sai aka gaya masa cewa wanda kake wa salatin nan bai taɓa ganin kowa ba sai Allah. Sai ce shine ladan salatin da za a baka yanzu. Wanda kake wa salatin nan bai taɓa duban kowa ba sai Allah. Sai ce to ai ban menene ma'anar haka? Sai baka san ya je yaƙin Badar ba, baka san ya je Uhudu ba, baka san ya je duk ake ta gaya masa a mafarki. Yace to shi a Uhudu ba an masa rotse a kansa ba. Yace to bai san an yi masa wannan rotsen ba, shi Allah yake ji kurun a tare da shi. To kaji ba. To haka sha'anin annabi yake. Yasa da zarar ka san wani ilimi guda ɗaya, to ka tabbatar da cewa yanzu Ka manta miliyoyin ilimai kuma. Ƙwarai. To kar ka sake kuma babban laifi a duniya ma mutum ya kwafe wani abu a zuciyarsa, ya kama wani abu ƙwaya ɗaya ta sanadiyar wannan ije idan ga keta alfarmar da Allah bai ce ya keta ta ba. To ba kyau. Yanzu waɗansu kaga da irin waɗannan hadisai sai a ɗauko su sai a kama wasu bayin Allah a yi ta maguza su. Su Imamu Maliku, su Shafi'i, a ce wai duk abin da suka yi wasu abubuwan duk bid'a ne. Ballantana kuma ƙaumin sufaye. Wannan dama su ne ma kukar da aka fi jin daɗin hawa. Ce duk abin da suka yi wannan an rushe shi. To rashin sani ne. To.
فتنزه عنه قوم.
To sai waɗansu mutane suka nuna cewar kamar su suna ganin wannan abin ya sauƙi da yawa, su ba za su yi haka ba, gaba da wannan ma za su yi abin da shugaban ya nuna. To.
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai wannan magana ta je wa shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فحمد الله ثم قال.
Sai ya gode wa Allah sannan sai ya ce,
ما بال قوم يتنزهون عن الشيء أصنعه.
Me ya samu mutane ne suke aikata abu wanda na aikata abun, ma balu qaumin. An ce Shehu Tijjani gaba ɗaya rayuwarsa shi ma haka yake yi, yake maganan nan. Idan wani ya yi wani abu wanda za a yi mai gyara, to sai ya ce me yasa mutane suke yin kaza? Wannan sunna ce ta annabi. Kar ka fito gaban mutane wane fa ga abin da ya ce, ga abin da ya ce, wannan ba kyau. Sai ka faɗi, sai ka saya abu. Shi wanda ake maganar a kansa duk saƙon da ake so a sadar da zuwa gare shi ya ji wannan saƙon. Eh. Azama akwai sahabbai ne a ciki, shine suka ga irin lamarin shugaba. Suka ce to shi shugaba Allah yana umartarsa da abin da ya ga dama, ya hane shi da abin da ya ga dama. Amma kun ga mu ba ma zauna ba fa mai himma. Ɗaya ya ce to ni dai abin da zan yi gaba ɗaya zuwa zan ma a yi mun fiɗiya ma. ‘Yan maraina na a zazzare su. Shi kenan in na dosa bauta ba ruwana da aure. Shi kenan ba zan aure ba. Shi kuma ɗayan ya ce zan wanzu ina sallah ba zan kuma bacci da daddare ba. Ɗayan ya ce ni kuma azumi zan ta yi har na mutu. Ina ganin suka ce hanyar nan tamu sai dai haka. To shi ne da zance ije gurin shugaba, shi ne sai ya faɗi wannan kalmar. Ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Kun san ni ne sanin Allah ko? Ni ne taqawa. To ina azumi, ina shan ruwa, ina kwanciya in yi rintsa, in tashi kuma in yi sallah, kuma ina auren mata ga sunan. Wanda haka dan me za ku ce za ku yi kaza, za ku yi kaza, ba ruwanku da wannan hanya. Kar ku yi haka.
فوالله إني لأعلمهم بالله وأشدهم له خشية.
Shugaba ya ce na rantse da Allah na fi su sanin Allah duka, kuma duka na fi su tsoron Allah. Eh, tsoro na ya ce da kun san abin da na sani. Manzo Allah ya ce ba za ku yi dariya a duniya ba. In kuka dinga kuka har sai kun mutu kuna kuka. Manzo Allah ya ce da kuna ganin abin da nake gani, duk abin ku ba za ku iya kwanciya da mata akan shimfiɗa ba. Ba a ganin abin da ake gani. A cikin soyayyarsa ma kana jin shehu yana hal yaran nasu ma'ara.
الله.
Wai mutane kuna ganin abin da nake gani kuwa? Ce walakin sudurul alami na qubur. To da a cikin hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah. To iya abin da kuka ji na ce ku yi din ku yi hakan ya isa. To.
وروي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال.
An ruwaito daga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya faɗa.
القرآن صعب مستصعب على من كرهه.
Shi alƙur'ani mai wuya ne kuma mai wuyatarwa ne a bisa dukkan wanda ya kyamace shi.
وهو الحكم.
Amma kuma shi ne mai hukuncin gaskiya. Shi alƙur'ani duk wanda baya son sa ba abu mai wuya a duniya. Yasa kafirai yau ba abun da suke kyama a duniya irin ƙur'ani. Ƙur'ani ya ishe su, tsoronsa suke ji, so suke a daina karanta shi. Shedan baya son ƙur'ani, duk mutanen shedan ba sa son ƙur'ani. Yasa kullun kana kallon dai ga irin abin da ake shiryawa alƙur'ani. Shi ku Allah ya ce ni zan kiyaye shi, ni zan kiyaye shi. Ba ma ƙur'ani saboda ƙarfin cewar Allah ya ce ni zan kiyaye shi. Wato sai ga wani bincike ya faru a duniya. Yanzu duk yaran da shekara 100 ko 200 ko 300 a duniya, to ƙarewa ike ana halittar wani. Yanzu Hausan nan da muke magana da ita, idan mutanen shekara 200 ko 300 suka zo, ba su san me muke faɗa ba. Ita waccan wacce ake a wancan zamanin ta mutu, ta halaka gaba ɗaya, ta ƙare. Duk yaran da ike duniya ya ƙare. Sun yi wani bincike ne a wata jami'a, suka ce tabbas turanci mutuwa zai yi nan gaba, Faransanci ƙarewa zai yi gaba ɗaya. To da suka yi bincike suka yi bincike suka ga larabci ne ba zai mutu ba har abada. Yaren da Kamilu Zati yake magana da shi, shi nasa ba zai mutu ba. Yanzu yau in kai larabci, idan su sai na Abubakar suka dawo za su gane me kake faɗa. Amma mu namu nan shekara 200 akwai malamin profesa ya ce akwai littafi da wani bature ya yi a garin nan. Bature ne amma da Hausa yi littafin, ya ji Hausa sosai, to amma littafin ya kai shekara 100. To yanzu aka baka littafin da Hausa ba za gaba ɗaya ba za ka gane ko shafi ɗaya ba, saboda Hausar ba irin wannan ba ce. Amma shi yaren shugaba har a naɗa duniya ina nan lafiya lau. Lafiya lau. Saboda Allah yana ishara zuwa matsayin manzan Allah. Komai da ishafi annabi shine gaba a gurin Allah. To shi Qur'ani wahala mai wuya ne kuma mai wuyatarwa ne alaman kare hau bisa wanda suka kyamaci alqur'ani. Wa huwa al-hakam, amma kuma shine mai hukunci, shine mai hukunci. An bincike su, an bincike su. Wani Farfesa an zo ana magana, ana magana, da ya ga wannan aya wacce Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Muminuna na halittar ɗan adam a cikin cikin uwarsa, ai a take ce ba zai bar gurin ba sai an ba shi kalmar shahada. Yace nan zancen Allah ne. Ka gani. Aka faɗi wani shi kuma ina zuwa sai aka yi maganar masanin ilimin sararin samaniya ne, sararin sama. Shikenan aka ce da shi, me za ka faɗa a sararin sama? Yace ita sararin samaniya ba komai a cikinsa. Mun yi tafiya, mun yi tafiya, mun kai da muka sa kyamaranmu sai ta ɗauko ƙura kurin muka gani. Yace mun kuma yin wata ta tafi sararin jawo sama'i sama da wannan ƙura ta ɗauko. An kuma kai wata ƙura kawai muke gani. Sai aka ce, ya ce to shi gaskiya bai san wani bayani zai akan sama ba. Sai aka ce zo ka ji abin da Kamilu Zati ya zo da shi. Sun marji ilbasara karratai ne yanqalibu ilaykal basaru khasi'an. Sai ya ce wallahi ba zan ban nan gurin ba sai an bani musulunci. Ke dama akwai wanda ya faɗi wannan ilimin da na faɗa yanzu, cewar ba za a iya faɗa komai ba, ga ƙur'ani ya faɗa, ka sake mai da dubanka sama, in ka kuma mayar da dubanka.
Yace zaka ga dubanka ya dawo baka gane komai ba. Yace to wannan wanda ya zo da wannan shine gaskiya, shine Annabi Muhammad. To shi Qur'anin da ya zo da shi huwal hakam, shine mai hukunci.
فمن استمسك بحديثي وفهمه وحفظه جاء مع القرآن.
Sai shugaba ya ce to amma fa kai da Qur'anin kawai zai gaya maka yadda yake? Yace ni ne wasuɗa tsakanin bayi da Alƙur'ani. In kaga bayi sun gane zancen Allah sai sun sa ni a ciki. Idan aka kauce min aka bi ta wani gu ba za a gane abin da Allah yake nufi. Sai ya ce fa manistam saka bi hadisi, duk wanda ya riƙe hadisi na, hadisi babban ilimi ne malam. Zaka ga yana cikin wasiyoyin shehi nan ce aka a riƙe mu riƙe hadisin annabi, haka shehi ya gaya mana ranar da zai tafi ga mahaliccinsa, yana ta addu'a, ina ta salati, ina ta salati. To da dab da zai tafi ga Allah, to ga halifa nan ma da biro a hannunsa da komai ya rubuta duk abin da ya faɗa. To yanzu banda masu bin annabi ba ya za a yi, banda masu ƙaunar annabi, wannan ya isa hatta likitoci suka ce su wannan abin yana ba su mamaki. Me yasa mutanen addini idan za su mutu sai ka ga nutsuwa ma suke yi? Yanzu arne ne zai bayanin yadda iyalinsa za su zama? Ina ba sai a kukkulle su ko a daddanne su, saboda za su ga siffan mala'ika na bala'i. Ne wasu kafirai su a asibiti, babansu zai mutu, an kawo shi asibiti, sai ya ce shi dai yana so su sa a kai shi ICU, za a biya kuɗi mai yawa in an kai shi nan gurin. Suka ce jikin nan naka, ya ce shi dai yana so su kai shi. Sai aka kai shi, aka yi wajen sati 2 suna ta kashe kuɗi, ran nan sai ya mutu. To shi kenan 'ya'yan suka zo suka kewaye shi suna ta kuka. To shi kenan shi nas ɗin namu ne na nan dama, sai ya ga sun fita, kuma suna fita sai ga su sun dawo da irin abubuwan Kirfi ɗin nan. Suka je suka tsinko Kirfi, suka dinga dukan baban nan nasu, sai da suka zane shi tsaf, sai kuma suka yadda ita suka dawo suna ta kuka. Yace ya haka? Suka ce ya san mutuwa zai yi, isa muka kawo shi nan muka kashe kuɗin wannan zafin kashe kuɗin ne yasa muka dake kuɗin mu, kuma yanzu za mu ci gaba da kukan rabuwa da shi. To yanzu banda kafiri waye zai wannan? Eh, amma su mutanen Allah, kana jin abin da shehi nan yake ce, ku riƙe alƙur'ani, ku riƙe hadisan annabi, ku riƙe zikiri, ku riƙe la ilaha illallah ke. A ƙarshe sai ce da mu kar ku damu da duniya. Wannan ita ce ƙarshen wasiyarsa da mu. Kuma alhamdulillah ya mana addu'a, ba mu ba duniya, ba duniya, almajiransa ba duniya, mu ma nan duk babu duniya gurinmu, ba mu da komai. Amma ya ce mu riƙe hadisi, mu riƙe alƙur'ani, mu riƙe salati, ga su nan duk ya faɗa, ya ce duk a kula da zumunci, kuma mu riƙe zumunci, ba kuma 'yan mintuna ya koma ga mahaliccinsa. To kaga rayuwa ta yi amfani. To shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk riƙe hadisi na ya tsaya ya fahimce shi fa, kaji abin da shugaba ya faɗa. Akwai wanda suna riƙe hadisi kuma ba sa fahimtar hadisi. Yace sai ka fahimci hadisi na tukunna. Yace to in dai ka fahimce shi, ce ja'a ma alquran, zaka zo tare da alqur'ani ranar alkiyama.
ومن تهاون بالقرآن وحديثي خسر الدنيا والآخرة.
Wanda duk ya wulaƙanta qur'ani ya wulaƙanta zance na, ya taɓe a duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu.
أمرت أمتي أن يأخذوا بقولي ويطيعوا أمري ويتبعوا سنتي.
An umarci al'umma ta su riƙo da zance na, kuma su bi lamari na, kuma su bi sunnata.
فمن رضي بقولي فقد رضي بالقرآن.
Wanda iya yadda da magana ta, to ya yadda da alqur'ani.
Alhamdulillah. Allah ƙara annabi wasila da farila. Allah ƙara annabi wasila da farila. Allah ka laddafa mana. Allah ka mana ludufi. Allah ka biya bukatunmu. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa alkhairi. Allah jaddada masa rahama. Allah ka jaddada masa rahama. Allah ka sa waɗannan abubuwa da su zauna cikin zukatanmu. Allah ka sa zukatanmu su ɗauki waɗannan abubuwa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Khalifa Allah ya taimaka masa. Allah ya masa jan gora. Allah ya ƙara masa ludufi. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ka sa yadda magabatanmu suka tafi lafiya, mu ma Allah ya sa mu tafi lafiya. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.